Ne babban dalilin wajabtawa mutane azumi, wanda in kun yi lissafi za ku ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala tun manzon Allah yana raye yake ta ƙoƙarin mutane su fahimci Allah, su ji tsoronsa. Sannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, dukkanin malaman musulunci abin da suke ta ƙoƙari shine mutane su ji tsoron Allah. Domin in ka ji tsoron Allah, abubuwa da yawa na saƙo ba za ka afka musu ba. In ku aka samu rashin tsoron Allah, to abin da ba ka tsammani za ka ga ɗan adam yana aikatawa. Kuma ba mamaki ma har wani idan har zunubinsa yayi yawa ya dinga jin kamar aikin da yake na saban Allah ko ma daidai yake yi, ba kuskure yake yi ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'allakum tattaquna. Ana son bawa ya samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ake buƙatar ya zamo yana azumi. Saboda azumi wata hanya ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta bayi don su ji tsoronsa. Kun san za ku ga wani abin mamaki, za a daɗe ana gaya maka magana, baka ji maganar ba, amma idan jikinka ya ji, kana karɓar maganar da wuri. Misali, idan aka ce wa mutum kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, sai ya ce a'a, shi sai ya yi. To idan yayin aka daka shi, ai jikinsa ne zai ji ba, to za ka ga ya kiyaye ba tare da an sake masa magana. To a nan gurin shi azumi gangar jiki ce take ci, tana shiga hayyacinta. Ka saba ka ci, yanzu a cikinmu akwai wanda idan ba shi da lafiya ba, in Allah ya yarda yana iya cin abinci sau shida a yini, sau shida. Saboda mai cinsa bai da adadin lokuta, matuƙar ya samu to zai sa a bakinsa, matuƙar ya samu zai sa a bakinsa. To wanda yake irin wannan kuma a ce muƙaddara Allah ya kore masa hanyar samu, zai san matsalar yunwa? Ba zai sani ba. Amma sai kuma aka wayi gari aka ce kai tsaye ana buƙatar tun wayewar gari kar ya ci abinci har sai rana ta faɗi. Kuma wannan ba wai ra'ayin kansa ba ne, ba ra'ayin kansa ba ne, ballantana ya ce in ya so ya, in ya so ya bari. A'a, wajibi ne matuƙar ya yarda da addinin Annabi Muhammad. Shine za mu ga hadisin Dimamu ɗan Sa'alaba. Dimamu ɗan Sa'alaba ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Muhammad, ja'a ilaina rasulaka fa akbarana anna Allah arsalaka. Ya Muhammad, man khalaqa as-samaa wa man khalaqa al-arda wa nasaba al-jibala fiha. Yace ya Muhammad, ɗan saƙonka ya je ya ce mana Allah ne ya aiko ka. Sai ce to ya Muhammad, ina so in tambaye ka amma kada ranka ya ɓaci. Ya ce raina ba zai ɓaci ba. Ya ce ya Muhammad, wa ya halicci sama? Sai ya ce masa Allah. Wa ya shimfiɗa ƙasa? Ya ce Allah. Ya ce masa wa ya kakkafa duwatsu a cikin ƙasa? Ya ce masa Allah. Sai ce fa billazi khalaqa as-samaa wa basata al-arda wa nasaba al-jibala Allahu arsalaka. Ya ce ina haɗa ka da wannan wanda ka ce ka yadda shi ya yi sama, ya yi ƙasa, ya shimfiɗa ƙasa, ya kakkafa duwatsu, ka gaya min gaskiya, shin Allah ne ya aiko ka ko ne kai ka tsara wa ra'ayinka ka ce wa mutane kai Allah ne ya aiko ka? Allah ne ya aiko ka? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa eh, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko ni. Sai ya ce to ja'a ilaina rasulaka fa akbarana anna Allah farada alaina khamsu salawati fil yawmi wal layla. Yace dan saƙonka ya je Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar mu da ya farlanta mana salloli lokaci biyar a cikin yini da dare. Sai ce, ya Muhammad, tunda yanzu ya yadda annabi ya tabbatar mana Allah ne ya aiko shi ta hanyar a magiya da wannan sammai da kasai din, ya yadda manzon Allah ɗan saƙon Allah ne. Sai ce, to Allahu amaraka an ta'amurana bi zalik? Allah ne ya umarce ka ka umarce mu da wannan salloli? Sai manzon Allah ya ce masa na'am, ya ce haka ne. Sai ce, to wa akhbarana rasulaka anna Allah farada alaina sawmi Ramadan, fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha? Yace, ya Muhammad, dan saƙonka ya ce ka ce Allah ya ce mu dinga yin azumi na watan Ramadan. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko ka da wannan, shi ya umarce ka ka gaya mana? Sai ce sosai. To a nan kun gani da ya ci gaba yana tambayar manzon Allah, sai da ya tambayi rukunan musuluncin nan duk, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar masa da cewa eh, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko shi da shi. To a nan guri kun ga a cikin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallama akwai batun azumi, akwai batun azumi. Wannan azumin kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. To tun da rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, idan har kana yin sa, ai ka zama musulmi ko? To tun da ka zama musulmi, za ka ci abin da talaka yake ci, za ka ci abin da talaka yake ci. Shi yasa wata rana akwai wani filosofa na Misra ana ce masa Shauƙin Bai, ya fito wata rana da rana, kamar ka ce wajen 11 rana ko 12, ai ba lokacin da rana ta faske kamar wannan lokaci. Sai kuma aka ga ya kunno fitila daga gida, irin fitila mai kwai ɗin nan, ya kunno ta kuma yana tafiya a matsayin babban malami. Dole mutane za su yi ta mamaki, to ga rana kuma ga malam ya kunno fitila yana tafiya. To me malam yake duba wannan rana ba za ta haska masa ba? Me hikimar nan? Amma da yake kun san idan kai ne ilimi, an san ba ka yin abu da kai. Maimakon a fara irin namu da sharrin namu mu ce malam ya tafi. Ai kusan ga Hausa ai za a ce malamin da ana ga halin tashiwa da hali ya samu. So su Larabawa ne, sai suka tambaye shi, akar makallahu, ya muka ga ga rana kuma ka kunna fitilla kana tafiya? Sai ce akwai wani mutum ne a cikin halittar Allah, ya ce wanda rana ba za ta isu ta haska shi ba, haskawar rana ba za ta sa a gan shi ba, sai an ƙara da hasken fitila in ana neman sa. Sai ake ta mamaki, wane ne wannan kuwa? Sai ce mutumin da idan ya zo cin abinci zai ci abincin iya daidai yadda zai ishe shi, ba zai ji ya kawo geji ya ta ƙara dannawa ba. Ya ce idan ya ji ya kawo asalin daidai yadda ɗan adam yake jin cikinsa ya ɗan cika, ya ɗan zo daidai, to ba sai ya yi duburar mushe ba. Ka ji mutum ya ci abinci, ka ji har cikinsa ya taso, bayan ya taso ɗin ka ji hannun shi yake yi da kyau. Sai aka ce to shi kake dubawa? Ya ce e. Aka ce to shi wannan ɗin ya gano wani abu yana da fa'ida? Ya ce ai shi idan har mutum ya zama Idan har ya ci abinci iya daidai gwargwadon yadda ya ji ya ishe shi haka, ba ya ci ya ƙoshi yana nishi da ƙyar ba, yana numfashi da ƙyar ba. Ya ce in ya ci haka ya tsaya, ya ce to shi ya taimaki mutum biyu. Ya ce na farko ya taimaki kansa, ba zai zama ya kamu da jinya ba. Ya ce domin Ibn Sina ya ce dukkanin cututtukan duniya in ka kasa su kashi 100, 99 cikin 100 cika ciki da abinci ne yake kawo su. Ka ci abinci kai dam, ya ce to wannan cika ciki da abincin yana ba wa sauran jinyace-jinyace kuzarin su yunƙuru, waɗanda babu su yana kawo su. Sai ce ya hutar da kansa daga jinya, ya kiyaye kansa. Ya ce sannan akwai wani mutum da shi kuma yana nan yana ta kama cikinsa iya matsewa saboda yunwa. Shi ɗan abinci loma ɗaya loma biyu ya rasa. Ya ce to idan har wannan ya ci iya daidai, sai ya miƙa ma wancan, sai ya miƙa ma wancan. Ya ce to me zai faru? Wancan wanda cikinsa yake ciwo yake mammatsewa saboda yunwa, idan wannan bai ci ya yi yawa ya cinye da rabon wani ba, wancan mai matsalar ciwon cikinsa zai yiwu? Zai huta da ciwon cikin tun da dama da yunwa ne kuma an ba shi abinci. Amma ya muke gani? Saboda sabon da aka yi kuwancin sai mun cika ciki, sai ka ga yanzu mafi yawa masu kuɗi cikinsu kamar an kifa ƙwarya. An samu wani mai kuɗi da na gani a kasuwa. Allah ya yi shi irin ɗan gajere ɗin nan ne, bai da tsayi sosai, bai da tsayi sosai, bai da tsayi sosai, ɗan gajere ne haka. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa wadata. To kusan wadata, hankalinka a kwance, za ka ci abin da kake so, ya ci yadda yake buƙata, ya ƙoshi. Sai zama idan yana tafiya ka ce mace mai ciki ce. Wasu yara ashe su suna tallan fiya wata. Sun zo sun zanna, yana kan benci, su kuma yara sun zanna a ta gefe can suna ta hirarsu. Yara ne irin masu tallan fiya wata. Su ashe yaran suna ta kallonsa, suna faɗan maganganu a kansa, shi kuma yana ji. Amma sauran mutane ba wanda hankalinsa ya kai da yara suke hira a kai. Ya gaji da zama, yana son tashi, kuma in ya tashi cikin zai ƙara fitowa ya rasa. Don haka yana son ya tashi, abu ne yana ta tunani. Can an jima da ya ɗan duba mutane hankalinsu baya kansa, sai ya daka ma yaran sa ya ce, "Kai yan uwan ku tashi ku bar gurin nan. Tashi." Bayan sun tashi, sai ya tashi shi ma. Sai wani ya ji yaran suna cewa, "Na gaya miki aikin gan shi cikinsa kamar zai aihu." To, yanayi ne wanda mafi yawancin ba muna ci daidai ba ne. Kuma yanzu kafin ka ga mutum ya zo zai ci abinci, ya kira wani sun ci tare, sai ya zama wahala. Sai ya ce, "Ai a tsadar abincin nan." Ta tsadar abincin ne ma ya kamata ka taimaki wani, ku haɗu kai da shi ku ci, sai Allah ya sanya albarka a ciki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abincin mutum biyu ya ishi mutum uku. Ko? To, wannan kenan.
To idan har ba azumi, ai da yawan wanda suke da wadata ba za su san ana yunwa ba. Shi yasa a farkon musulunci, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora azumi ga waɗanda suka ga ba su da halin yin azumi, ba su da halin ciyarwa su yi azumi. Waɗanda kuma suke da halin ciyarwa, to su kuma su ciyar, kar su yi azumi, saboda a lokacin ana buƙatar a ciyar domin addinin Allah iya buƙatar taimako ƙwarai. Don haka kai sai ka yi azumi, kai da baka da hali, wanda kuma yake da hali sai kar ya yi azumi. Sai ana nan, ana nan, ana tafiya kamar haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya zama abin ya gane kowa da kowa. To kun ga wannan abin da ake buƙata azumi ya ba mu shine tsoron Allah. Tsoron Allah kuma ta hanyar mun ji yunwa mu tuna wasu fa ashe suna rasa abinci yininsu gaba ɗaya, musamman a lokacin canjin Buhari nan. Wani yana da kuɗin, amma kuɗin suna nan a lambobi ne a cikin wayarsa. Yana neman cash da zai yi amfani da su ko a yau cefane a rasa. Akwai ɗaya daga cikin mutane na wanda ya kira ni ya ce mun an kai kusan kwana 2 zuwa 3 ba a yi abinci a gidansu ba. Ba a cikin gari yake ba, a ƙauye yake. Sai nake mamaki, sai ce mun akwai abincin malam. Ya ce amma irin su kalwa, attarugu, wasu abu dai da za ku san su ne siyarwa, ba za ka je ka ce kawo maka transfer. Sai ce rashin cash ɗin nan sai ya hana a ɗora abinci. To, kun ga wannan wanda ke da kuɗin da zai transfer kenan, wanda ba shi da shi fa an samu matsala. To kai da kake da hali, in ka jawo shi kuka ci tare, wannan alama ce ta nuna kana da tsoron Allah. A cikin Ramadan, ciyarwa tana da falala mai girman gaske. Musulmi ana buƙatar ya damu da ciyar da abinci, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ayyuhan nasu afshu salam bainakum wa at'imu ta'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam. Kun ga wannan kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗaitarwa a ciyar da abinci. Sai ce kuma man aftara sa'iman falahu min al-ajri misli sa'imi la yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ciyar da mai azumi abin da zai yi buɗe baki. A fatawar Lajnatin Da'ima ta Saudiya, a su Ibn Usaimin kenan, ya ba da fatawa da cewa ba ana nufin wanda ya zo ya ba da dibino ɗaya, dibino biyu, dibino uku, ya bi ku kan kuɗi ya rarraba muku, bai ce ba shi ake magana. Abin da yasa suka yi wannan fatawar shine akwai wanda suna da halin su ciyar sai su ki, sai su siyo dibinai su kukkulla ko ƙwaya biyu ko ƙwaya ɗaya su dinga bin ku suna raba. To wannan ba haka ake so ba. Abin da ake so shine ka zamo khairun nasi man yanfa'un nas. Ka zama mafi alkhairi, kana mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfana mutane. To ka zama mai amfana mutane. To a nan idan musulmi ya zama yana yawan ɗiba ya bayar, Zai yi daidai da tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan da Nana Aisha ta faɗa a cikin Sahihul Bukhari. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nasi bil khair min ar-rihil mursila. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ne mafi kyautar mutane fiye da irin iska wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ta take yawo a tsakanin mutane. Ta ce kuma lokacin da manzon Allah ya fi yawan kyauta, ya fi kyauta a cikin Ramadan, lokacin da mala'ika Jibrilu yake zuwa su bita Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci yana yawan ɗiban abubuwa na alkhairi ya dinga raba wa mutane, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan, ya ba ma wannan. To kun ga a nan kai tsaye abin da ake buri daga ɗan adam shine ya yi iya bakin ƙoƙari ya zama idan mai halin kyauta ne ya zama yana raba. A masu zakka a cikin Ramadan za su iya shigowa wannan sashi. Idan mun shigo da su za su shiga. Da yawan mutane da suke zakka suna kirdadar watan Ramadan, alhamdulillahi, masha Allah, ko haka ake so. Amma yaya tsarin yake? Tsarin zai zama irin yadda mutane suke yi ne? Kana da ‘yan uwanka da suka cancanta ka ba su zakkar, sai ka ki, ka je ka raba ma wayanda kake neman suna a wurinsu. A ‘yan uwanka wani yana buƙatar jari, in ka cire zakkan nan ka ba shi jarin nan. ‘Yan uwanka wasu ‘ya'yan kawunai ko baffanu jarinsu ya karye, ka cire zakka, me zai hana ka ɗora musu jari ka ba su, ka kuma ce musu zakka ne, ba kyauta ka ba su ba? Kuma za ka yi irin na wani bawan Allah, an ce shi in ya baka sai ce ma ya baka bashin jari ne ka je ka juya. Dan kada ka ji kusa ko wanda daga an bashi kuɗi in ya ɗan ji kuɗin ba kauri ne, in yana da mata ɗaya sai ya ƙaro ta biyu. Ko ba haka ba ne? To kuga idan ya zama haka ne an samu damuwa. Gobe tun da yau ka bashi 200,000 ya aure, ina gobe ko 300,000 ka bashi ba za ta ishe shi ba. A to mace ɗaya ta da mace ɗaya an baka 200,000, yanzu idan da mata biyu ne ai 200,000 ba za ta zama kamar 100,000 yadda ake so ba. To kun ga a nan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a hadisi ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka ba da sadaka ga miskini, wato zakar kenan, sadaka ce guda ɗaya ladar ta ɗaya. Sai ce wa sadaqatu alal qaribi sadaqataini, sai ce sadaqatun wasila. Manzon Allah ya ce in kai sadaka kuma ga wanda dama ma'abocin zumuncin ka ne, to wannan saladan sadaka biyu za a baka, domin sadaka ce kuma da sada zumunci. Yanzu idan mai kuɗi yana anguwa, kafin ka ji mutanen gari suna zaginsa, idan baya taimako kai ka ji ƴan uwansa sun fi zaginsa, saboda suna jin ai suna da haƙƙi cikin dukiya. To sai addini ma ya ce zakkar in za ka ba su, su in ka ba su ninki biyu ake baka na lada. Shi kuma wanda ba dangin iya ba, ba na baba ba, in ka ba shi zakka ladan ka ɗaya ne. To me ake nuna mana? Ana so mutum musulmi a cikin Ramadan ɗin nan ya yi iya bakin ƙoƙari, ya mai da hankali Wajen yin sadaka, sadakar ma in kana da hali yan uwanka, ba ma an ce nagari ka su samu bai da nagari su ce ana musu bakin ciki, a za a ce haka kaza kaza. A su ma za a ba su idan da akwai, amma na jikinka. Wannan ana so mutum musulmi a cikin watan Ramadan ya zama hannayensa duk dama, ya zama hannayensa duk dama. Abu na gaba, kame baki. Ana son musulmi a cikin watan Ramadan ya zama bakinsa a kame, baya surutu banza. Wannan akwai Muhammad bin Zaidul Makki ya ce wata rana sun shiga gurin abi a gurin Sufiyani Sauri. Ya ce da suka shiga gurin Sufiyani Sauri, Sufiyani Sauri ba shi da lafiya. Ya ce da suka je su gaishe shi, suna zanna a wurinsa, sai ga Sufiyanu bin Hassani Makazumi ya shigo wurinsa. Da ya shigo, Sufiyanu Sauri ba shi da lafiya. Sai Sufiyanu Sauri ya ce masa, akwai hadisin da ka taɓa karantar da ni shi, ka taimaka ka maimaita min shi. Sai Sufiyanu Sauri ya faɗa masa cewa ya maimaita masa wannan hadisi. Shi kuma sai ce in maimaita maka, sai ce sai fara ba shi hadisi. حدثني أم صالح حدثني أم شيبة حدثتني أم حبيبة عن رسول الله صلى الله عليه قال حدثتني أم حبيبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم عليه لا له إلا ما أمر بمعروف، إلا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Sai ya ci gaba yana faɗin hadisi. Da ya kammala faɗar hadisi, sai shi wannan Sufiyani Sauri sai ke mamaki, ya ce kai, wannan hadisi yana da ƙarfin gaske. Sai ce hadisin yana da ƙarfi. Sai ya ce, to menene ƙarfin? Sai ce to ai abun mamaki na ƙarfinsa. A sai ke cewa to menene abun mamakin ƙarfinsa? Hadisin da aka karɓe shi mace ta karɓa daga mace. Sai ce a ba hadisin mace ta karɓa daga mace shine abun mamaki ba. Abin mamakin shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan aikin ɗan adam yana kansa, za a masa sakamako da shi, sai dai umarni da kyakkyawan aiki da ya yi, wannan ba zai zama masifa gare shi ba, saboda alaihi ya ci ba lahu ba. Idan lahu ne to ba matsala, alaihi kuma to sakamakon ba zai ji daɗinsa. A lokacin sai ya ce sannan kuma hani da mummuna shi ma yana da gaske. Lokacin da ya faɗi wannan magana, sai yake mamaki. A lokacin da ya faɗi wannan magana, Sai ke mamaki cewa wato wannan abin ba shi ne ya ba wa hadisin ƙarfi ba, sai ce ba shi ba ne, ba wai hadisin mace ta karɓa daga mace bai ce abin da hadisin ya faɗa na cewa dukkan aikin ɗan adam nasa yana kansa, za a masa sakamako da shi, wannan shi ne abin dubawa. Ya ce, to me yasa kake mamaki? Ya ce na ji hadisin ya dace da ayoyin Alƙur'ani. Ya ce shi ne abin da yake mamaki na ƙarfin hadisi. Ya ce domin idan ka duba ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la khaira fi kasirin min najwahu, ya ce in ka kalli hadisi za ka ga mafi yawan maganganun da bakin mutane ke furtawa, ya ce ba alheri ba. Amma a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa man amara bi sadaqati. Sadaka mummunan abu ne? Alheri. Au ma'ruf, dukka abubuwa ne masu kyau. Ya ce to idan ka duba za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan kai tsaye yana nufin cewa mutum ya zama ya kiyaye bakinsa. Ya ce kuma idan ka duba ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Me ake magana? In ta zama daidai shi ne abin da ake nema, kar ta zama saɓanin daidai. To wannan mafi yawan za ka ga a cikin Ramadan mutane za su ce ai watan Ramadan watan aikin lada ne. Wani yana shiga gidan bidiyo ya daina, wani yana zina ya daina, wani yana shaye-shaye ya daina, wani yana kaza ya daina. Da yawan mutane sukan daina manyan sabo da suke yi, amma kuma akwai sabo mai muni da yake ake rena shi, shi ne saban da harshe yake. Abi Wa'il wata rana ya zo yana aikin hajji, lokacin da ya hau kan dutsen Safa, yana tsaye sai yake taɓa harshensa, yana cewa ya kai harshe, ka nutsu, ka daidaita, ka san me za ka faɗa. In ka faɗi mai kyau ka tsira ka yi nasara, in kuma ka yi kuskure ka faɗa abin da ba mai kyau ba, ya ce to ka shiga nadamar da ba ta da iyaka. Yanzu sau nawa muna azumi za ka ga hirar mu duka akan cin mutuncin mutane ne, maganar da da za su zo gabansu, da za su zo suna nan ba za mu iya ba. Kuma idan har magana ta je musu za su ji ba su daɗi ba. Ai shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kasiran min az-zanni inna ba'd az-zanni ism. Sai ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh.
Fattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan? Gulmaci kuma idan ana watan Ramadan mutane ba sa ɗaukan ta a matsayin wani laifi ba. Shi ya daina abubuwa da yawa na laifi, amma dai gulmar mutane bai daina ba. Shi kuma Imrana ɗan Husaini ya ce asumtu sa'atan khairun min ibadati 60 sana. Ya ce kai shuru na lokaci guda, ya ce to ya fi ka yi ibada ta shekara 60. Saboda in ka saba da shiru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shiru shine farkon ibada. To me ake nuna mana? Inda ake nuna mana mai iya bakin ƙoƙari mu kame bakin mu, kar mu zama masu yawan surutu, kar mu zama masu yawan surutu. Don haka za mu ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal 'atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Kasan Allah ya ce mafi yawan masu azumi, mafi yawan mai azumi za ka samu bai da wani rabo da Allah zai bashi a azumin nan nasa, sai dai kawai yunwar da ya sha da kishirwa. Gulma ta sa ya ƙarar da laifuka duk alheri ladan nasa. Kun ga wannan kai tsaye an samu matsala. Kana ta ibada, kana ɓata ibada da wani abu. Wani a hadisi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wannan gulmace-gulmacen da muke ta ma fi zina illa. Domin zina in kai ta ka iya shiga ɗaki kai da Allah ya yafe ba. Saboda Annabi yana tsananta magana akan gulma. Amma gulmar mutane fa za a neme ka a kanta. Kun ga wannan kai tsaye kai buƙatar musulmi ya zama ya kafa wa kansa wani ma'auni da zai dinga tafiya a kai, ko wata hanya wanda zai dinga tafiya a kai. Wannan tafiya za ta kai shi zuwa ga Allah lafiya, ko mu ce wannan hanya za ta kai shi zuwa ga Allah lafiya. Don haka kai tsaye wannan rayuwar ta da za mu cikin azumi rayuwa ce da ake buƙata ta zama kamar wanke kanmu zami, ba ƙara ɗiban datti za mu jibga wa jikinmu. Don haka a mutum in Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi Ramadan, ya zama mai yawan yin ayyukan alkhairi, ya zama kuma mai yawan gudun ayyukan sharri ko yaya suke, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. Abu na ƙarshe, kada mu yi wasa da karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani ba a cikin Ramadan ba ma yana da falala, ballantana a cikin Ramadan. Ramadan kuma dama watan Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kun ga dama watan su, in kana yawan karanta shi, lada kake tara wa kanka mai yawa.
In buƙatu kake da su, da ka yi karatun Alƙur'anin nan ka gama, to ka gabatarwa Allah su. Sannan tahajjud, irin yadda muke zuwa masallaci a yi ashiyar raka'a 10, 11 ko tahajjudi raka'a 20 gwargwado, masha Allah, abu ne mai kyau. Amma fa abin da ake so a gida, a ɗakin ka wuce wannan adadin sosai. Domin matsalar, na taɓa faɗa a wannan masallacin, yau zan maimaita. Muna tare da 'yan kasuwa su Malam Yusuf. Wata rana in ce musu, da yawan mutane sai a zo ana ta ƙorafi ko 'yan kasuwa, wallahi kasuwar mu ta tsaya, wallahi kasuwa ba ciniki, wallahi kaza. In ce to wane ne ya taɓa tsayuwa ya yi raka'a 100 ko raka'a 50 ya ce, ya Allah, wannan na yi ne don ka ware min kasuwa ta? Waye? Ai sallah ita ce babbar hanyar haɗa alaƙa da Allah. Ɗaliban ilimi na baya yadda suka saba shine kana karatu kana addu'ar Allah ya fahimtar da kai karatu. Daga cikin malamanmu akwai wanda ya ce yana neman karatu, wani lokaci ya yi sallah nafila raka'a 2000 don Allah ya fahimtar da shi karatu. Ya ce bayan ya yi karatun ya yarda da shi ma ya yi karatun, don malaman sun ke cewa ya zama malam. Ya ce ya zanna ya yi wa Allah raka'a 1000 da cewa duk abin da ya san ya taɓa karantawa ko ba littafi ya iya yin kayansa. Ya muke yi yanzu? Kan ai kamar ba mu da buƙata ba muke. Wani ashiyar din ma rige-rige za su dinga yi, wata ta tsere, wata ta samu, wata ta haka za a yi. Mun fi da ganewa ne mu zanna ne hira da jama'a. Kuma yadda ake so musulmi ya zama ya ƙara manna alaƙarsa da Allah a cikin wannan wata, domin wata ne da yake ƙunshe da abubuwan alkhairi masu yawa. Wallahu a'lam. A lokaci ba zai isar mana yadda muke so ba. Muna tare da malamai wadda muka taho da sunan, akwai Malam Idris, akwai Malam Yusuf, akwai Malam Abba. Duka alhamdulillahi, masha Allahu, dukkansu abokan tafiya ne cikin ayyukan nan da ake gudanarwa na alkhairi.
Ce ba wani ɗan jan hankali da za a yi wa su kuma 'yan kasuwa masu tsanantawa a kan azumi da ya su ƙara tsadar kayan su a abinci ko wani abu.
So malam ya yi tambaya shi akan cewa me zai hana a ɗan yi jan hankali ga 'yan kasuwa masu tsanantawa a wajen layin kayan kasuwancinsu, saboda tsanantawa ɗin yana damun al'umma. To a layin musamman abinci, idan watan Ramadan ya yi akwai buƙatar a sauƙaƙa. To masha Allah, ga Malam Idris ta hannun dama na, zan so in miƙa masa wannan sai ya yi magana a kai insha Allah. Sai mu ɗan raba duka, kowa ya ɗan tattaɓa ko da minti